Je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa, ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.
Yau kuma za ku ji cewa shugaban hukumar rashawa da cin hanci Muhi Dan Malam ya ce babu dalilin saka jan hatimi akan fulotin da aka bashi ya sayar. Domin dai babu shakka Baba Ganduje ne ya bashi lokacin yana matsayin gwamnan Kano. Ya kuma tabbatar cewa an bashi ne akan ka'ida, tunda dai ba filin al'umma ba ne. Doka kuma ta ba gwamna dama ya ba mutumin da yake so fili lokacin da ya so. Hakan ta sa da aka tabbatar min yana bisa ka'ida na karɓa abuna. Wanda a ƙarshe na je na sayar na kashe gararin gabana lokacin da nake da buƙatar wannan kuɗi. Da aka babu dalilin rusawa irin wannan lokaci, a cewar Dan Malam. Kuma wancan guri da gwamnati ke hankoran cewa idan an rusa akwai shirin dawo da badala. Za mu kalli badala mu gano mecece badala, ta ina ta samo asali, menene amfaninta da shirinta irin wannan lokaci. Dan Allah sai ku biyo mu.
A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa, ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.
Wato da alama dai a iya cewa sai 'yan kwana-kwana sun shigo Kano da nufin kashe wata sabuwar gobarar siyasa. Domin sanin kowa ne a ta wanda ke shigowa Kano a salon shiga shantin kadangare ya san yadda jihar ta haɗu da sabuwar cutar corona, inda aka kawai za a waye gari da ƙwayar virus mai jan fenti kafin ka ankara cutar cikin talatainin dare ta ɗauki rayukan mahallai da sana'o'in jama'a, wanda da yawa yanzu ta kai su kushewar zulumi da razanin rayuwa. Kuma har yanzu an rasa ƙwararren manyan likitoci daga gida ko waje wanda za su iya kawo ƙarshen wannan cuta. Ko da yake dai da alama yanzu an fara cin karin magani a kusa, inda likitocin doka suka bada gargaɗi da kashedan cewa kul suka sake jin ƙarar mota ta nufi aikin ta'adi a Kano cikin dare. Da kuma yadda yanzu Dan Malam sarkin ka'ida shi ma ya gaya duniya cewa bai ga dalilin saka jan virus kan waɗancan mahallai, musamman kan titin BUK. Wurare ne da aka mallaka wanda a iya cewa ba wurare ne na gwamnati ba, domin dai shi ma yana ɗaya daga ciki wanda ya amfana da floti ya sayar ya kashe gararin gabansa. A wata ganawa da Dan Malam da gidan talabijin na Daily Trust, ya ce bai ga dalilin rushewa ba, domin gwamna na da iko ya bada floti ga wanda yake so bisa tanajin doka, muddin ba filin al'umma bane, kama daga asibiti ko wajen bauta. Ya kuma ƙara da cewa gwamna Ganduje ya bani fili ƙwarai na karɓa, domin an ce yana bisa ka'ida, na karɓa na sayar na samu abin cefane da kuɗi na lokacin ina da buƙatar kuɗi. Abin duba dai anan ma iya cewa ga Dan Malam Muhi sarkin doka da ka'ida ya ce gwamna yana da iko ya bayar muddin ba wajen jama'a bane, ka kwa badala waje ne da ake shargalar da shashanci a yanzu, saɓani da baya waɗanda ake amfani da shi a matsayin kariya na kange kai daga abokan gaba. Da haka za mu kalli badala a jiya da yanzu. Amma kafin nan, dan Allah yanzu ina matsayar gwamnatin Kano? Domin dai a iya cewa ga nasu kuma ɗansu barista Muhi masanin ka'ida yana faɗin cewa gwamna na da ikon bayar da fili muddin aka gano cewa ba filin da al'umma ke amfani da shi bane. Shin gwamnati za ta ɗauki irin wancan kalamai na Muhuyi Magaji na ganin cewa ba a rushe ba, ko za ta ci gaba da aikin da ta saba? Lokaci dai shine alƙalin kowa. Amma dai dan Allah yanzu mu je ga bayanin badala wadda a yanzu gwamnati ke hankoran cewa idan ta rusa arzikin masu akwai. Wai dan Allah ita wannan badala mai cece? Ku biyo mu duba tare.
A zo a sha ruwa a yi wasa, ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.
Da fari dai an fara gina badalar Kano tun daga shekara ta 1095 zuwa shekara ta 1134, kimanin shekaru 928 da suka wuce kenan. Kuma an ɗauki kimanin shekaru 39 ana aikin gina ta a cikin zamanin sarakunan Kano guda uku, Sarki Giji Masu, Muhammadu Rumfa, zuwa lokacin sarkin Kano Muhammadu na Zaki, wato cikin tsakiyar karni na 14 kenan. Dalilin gina ta a wancan lokaci shine dan ba birnin Kano kariya daga mahara da ke zuwa cikin dare suna farwa al'umma kamar yadda take faruwa a yanzu, domin samun cikakken tsaro da kwanciyar hankali ga al'umma, ganin cewa badala tana da ƙofofi guda 15, sannan tana da tsawon kafa 50, tana da faɗin kafa 45, tana da nisan kilomita 14. Babu shakka a lokutan baya dai badala tana ƙarƙashin kulawar masarautar Kano, wanda an samu a tarihin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya taɓa kafa kwamiti kan kula da badala a 1960, wanda ya ɗauki mataki mai tsauri akan masu yanka suna ginawa. Amma daga baya aka mayar da alhakin kulawa ta hannun National Museum, wanda har yanzu badala haƙƙin kulawa na ƙarƙashin ta. Kusan shekara 100 ko sama da haka aka daina kulle ƙofofin badala a Kano, kowa yana gani. Sannan mutanen gari suna sarata, suna ɗiban ƙasar, suna amfani wajen buga bulo, suna yin gini, ko ɗiban ƙasar suna ciko da ita. Wanda wannan shine abin da ya jawo rushewar ta wani wurin ma ya zama fili kamar babu ginin ta. Tabbas badala aba tarihi ce, aba alfahari cewa tarihin Kano da za a nuna kamar tsofaffin wuraren tarihi na duniya irin su Great Wall of China, irin su Pyramid of Egypt da sauransu kenan. An daɗe gwamnatoci suna bada plot allocation a jiki ko gefen badala tun lokuta masu nisa. Za ka yadda da ni mai kallo da sauraro, idan ka zagaya jikin badalar za ka tarar da gidaje ko gine-gine da sun haura shekaru 40 ko fiye da yinsu a haka. Gwamnatin ƙasar Germany sun taɓa zuwa Kano da zaman mayar da ginin baki ɗaya, wanda suka fara daga sabuwar ƙofa, Amma dai a ƙarshe ko ɗan agundi ba su kai ba, abin ya gagara saboda wahala aikin, sannan ma babu ƙasar da za a yi aikin ginin baki ɗaya. Wane ne yake bada izinin gini a jiki, gefe ko kan badala baki ɗaya? Sarakunan ƙofa, gwamnatin jiha, National Museum ko shugabannin ƙananan hukumomi? Wannan abin tambaya ne. Duk inda babu gini zaka ga ya zama wurin zuba shara ko kashi, misali hauren shanu, daidai inda aka gidan mai kamar na Matrix. Masu ɗiban bahaya ne suke zuwa su watsar a wajen, waɗanda har gare wani da suke amfani da shi a wajen suke basu su kwana. Babu shakka idan ana son a ce badala ta dawo yadda take, to babu shakka sai an yi rusau da gaske, wanda akalla za a iya rushe ginin da ya kai shekara 50 da yinsa baki ɗaya. Kuma idan an rushe ginin jikin badala a wannan lokacin, shi menene gwamnati za ta yi da wajen? Sannan dan Allah abin tambaya, idan an rushe gine-ginen da ke jikin badala, shin dan Allah mai gwamnati za ta yi da wajen? Sabuwar badala za ta gina? A yi wa kofofin Kano gate kamar irin tsarin baya? A dawo da rufe garin, ko filayen za a bari a cigaba da zuba shara, ko kuma sabon allocation za a ba wasu masu ginawa? Babu shakka ya kamata dai gwamnati ta duba zuwa makomar wannan wuri, wanda a yanzu a iya cewa ya zama maraya kuma alƙarya ya kuma ƙawata birni. Ya Allah ya sa hukunta su hankalta su bai shawarar maziga da 'yan bani na iya waɗanda ko kaɗan ba sa buƙatar ci gaban Kano. Mazambul Mandawari yana ɗaya daga cikin mutanen da ke ganin cewa barin wannan al'amari a irin wannan lokaci abu ne da ya dace. Za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari domin mu ci gaba da baku labarin yadda ake ciki.
A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.